Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu ya saba kawo muku dukkan irin abin da ake yi a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa 24. To, kamar yadda muke waiwayawa mu kawo muku shirye-shiryenmu na baya, to yau za mu kawo muku shirin Tushen Hausa. In na ce Tushen Hausa, kun san ina nufin garin Daura. Za mu leƙa mu ga mutanen Daura. Ku biyo mu domin ku ga abin da shirin ya ƙunsa.
Sunana Najib Ɗan Jakadiya. Ina nan cikin masarautar Daura. Ina kallon gidan talabijin na KTTV Katsina, wato na jihar mu kenan. Sannan kuma ina kallon NTA har National ta ƙasa. Da Arewa 24 ta zo kam, alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Sakamakon akwai irin shirye-shirye nasu wanda na riƙa gani kuma na ji daɗinsu, nake alfahari da su. Lokacin ina kallon Arewa kafin in daina kallonta, a yanzu kan bani na kallonta sakamakon tashan ta ɗan kauce mana ban mu samunta. Amma a wancan lokacin na baya da nake kallonta, akwai ire-iren shirye-shiryensu wanda suka yi wanda na gani na ji daɗinsu su ƙwarai da gaske, kamar irin al'adun da suke nuna na tarihi irin na masarautu haka. Kam akwai ire-iren shirye-shiryen masarauta da yawa wanda kamar masarautar Kano, akwai shirye-shiryensu wanda da suka je suka ɗauko a fadar sarkin Kano na wani naɗin sarauta da Arewa suka saka mana na gani, ba kamar irin al'adarmu ta Daura ba. Kama a al'adarmu ta masarautar Daura, idan ana naɗin sarauta, za a kawo wanda aka naɗa gaban sarki, wanda za a naɗa gaban sarki. Sarki da jama'arsa da sauran mutane za a zo a zaunar da shi a gaban sarki, a kama kansa a yi naɗi. Amma kuma al'adar masarautar Kano sai na ga su ba a naɗa mutum a gaban sarki, sai dai a naɗo shi daga wani wuri sai a zo da shi gaban sarki ya zauna.
Sunana Ismail Salisu, mazaunin cikin gidan sarki Daura, wanda ɗaya ne daga cikin masu kallon wannan tasha babba ta Arewa 24. Lalle muna jin daɗin kallon wannan tasha, kuma muna jin daɗin shirye-shirye da wannan tasha suke gabatarwa ta hanyar nishaɗantar da al'umma da ilmantar da su da kuma ƙara yaɗa al'adun Hausawa a duniya gabaki ɗaya. Ba zan ɗau tsawon lokaci ba, zan ba da shawara ne kamar wurin ƙara sako da shirye-shirye wanda za su ƙara ilmantar da 'ya'yanmu, saboda usually shirye-shiryen da ake sakowa sun keɓanta ne ga manya. So idan kuma mafi yawa daga cikin masu kallon ta yara ne, za a ga ƙananan yara da an maido wuta ko an tada inji za su rinƙa Arewa, Arewa, Arewa. So kuma babu wasu shirye-shirye waɗanda aka keɓance masu dama dai saboda wannan ƙananan yara. So muna ba da shawara ga management na wannan gidan talabijin na Arewa 24 da su ƙara sako wasu shirye-shirye waɗanda za su ƙara inganta tarbiyyar yaranmu da al'adunmu da ƙara yaɗa harshen Hausa a duniya gabaki ɗaya.
Sunana Dr. Umar Salisu, ina zaune a unguwar Gidan Sarki a garin Daura, Katsina State. Gaskiya ne wannan ziyara zan iya cewa ta zo a kan kari, domin ni mutum ne mai kallon TV kuma ina kallon shirye-shirye na TV. Musamman lokacin da na ga wannan gidan TV na Arewa 24, na yi matuƙar farin ciki saboda kasancewar shi a Arewa. Zan iya cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen TV wanda suka hau satellite a arewacin Najeriya. Na ji matuƙar farin ciki kasancewar mu ma mun hau sahun sauran ɓangarori na Najeriya a wajen harkar sadarwa. Akwai shirye-shirye masu matuƙar amfani wanda in dai har ana yin su mukan yi gaggawa ma idan lokacin ya yi mu zo mu kalle su. Musamman akwai shiri da na sani ana yi na harshe haka ko, wanda akan gayyato malamai daga jami'a sanannun ƙwararru a harkar Hausa. Muna ƙaruwa matuƙa da wannan shiri. Sannan nakan iya tuna akwai ƙila shirye-shirye da kuke yi wanda suka shafi harkar lafiya, su ma muna jin daɗin su. Gaskiya shirye-shirye ne masu matuƙar muhimmanci. Ko da ke wani lokaci ba wai muna kallonta ba ne ko da yaushe, muna kallonta ne lokacin da aka dawo daga wajen aiki ko da dai makamantansu.
Ba mu san sauran shirye-shiryen ba, amma dai 'yan waɗanda muke gani suna da matuƙar alfanu sosai da sosai. Shawarar da zan ba da a nan ita ce, gaskiya akwai wasu shirye-shiryen da ake yi waɗanda mun kalle su suna da amfani matuƙa a wani ɓangaren, amma kuma akwai wasu abubuwa da ake yi da ya kamata a inganta. Musamman a matsayinmu na Hausawa, mutane ne masu al'ada, kuma ko ina ka je za a ce maka Bahaushe mutum ne mai kiyaye al'ada. Ya kamata Arewa 24 ta riƙa ba al'ada muhimmanci. Musamman TV ta zama wata hanya ce ta isar da saƙo da koya tarbiyya, yara suna kallo da sauransu. So da yawa za ka ga Arewa 24 akwai wasu shirye-shiryen da ake yi, za ka ga ana cikin studio ana shiri ne akan Hausa, amma da ka kalli kayan da mutanen suka sa, wannan ba kaya ba ne na Hausawa. Za ka ga mutum babba da shi amma ya sa wata 'yar guntuwar riga, kuma ana magana ce ta Hausa. So da yawa wannan abin yakan sa mutum ma ya tashi ya bar kallon shirin. Akwai waɗanda suna kallo ne su kalli dukkan abubuwan da suke a cikin studio da kuma yanda ake ɗaukar hoto da dai sauransu. Har wa yau wajen Hausa, ya kamata ma'aikatan Arewa 24 su yi ƙoƙarin inganta Hausarsu. Ko da yake dai ba za a ce dole mutum ya yi Hausa standard Hausa ba wadda aka yarda da ita, amma kada ya zamana kana ma'aikacin jarida ya zamana wata Hausa ta fi ƙarfi a cikin yarenka. A yi ƙoƙarin amfani da Hausar da aka yarda da ita wajen tafiyar da shirye-shirye kamar yadda ake yi a gidajen rediyo da sauran gidajen TV.
Ni sunana Honorable Nasir Kaka Daura, Katsina State, Nigeria. Abin da zan nike so in faɗa wa Arewa Television 24, na farko dai gaskiya muna jin daɗin ayyukanku, musamman da yara da matasa babu wani abun da suke kallo sai fina-finai na India ko na America. To tsakani da Allah, wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne aka kawo wa ƙasar Afirka gaba ɗaya, saboda suna kallon abubuwan da suka shafe su a al'adance da kuma gargajiyance. Komi duk abin da kake so ka gani, to ba sai ka tafi wannan tashoshin ba da za ka je ka dinga kallon wasu fina-finai. Ga channel wanda aka buɗe 24 Arewa, ita ce exactly wadda muke son mu rinka ganin irin shirye-shiryensu a kowane lokaci, saboda suna kawo mana abubuwa namu na gargajiya da sauransu. To wannan shine babban abin jin daɗin da aka samu wannan tasha. Tsakani da Allah muna godiya ƙwarai da gaske, kuma ya kamata a ƙara faɗaɗa abubuwa na ci gabanta yadda za a sami ilimi na yara matasa ƙanana, musamman ƙananan yara. A kawo wani program a cikinta wanda yara za su rinka ƙaruwa da wannan tasha ɗin. Duk da ana yi bakin ƙoƙari, tasha ɗin nan tana yi bakin ƙoƙari. Yanzu haka akwai yara na, yanzu haka a nan gidana ina kallonta, kuka zo kuka same ni. Kuma ba ni da wata tasha wadda nake barin yara na su kalla sai ita, saboda a nan ne za su ƙaru. To saboda haka ana ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma a ƙara yin ƙoƙari yadda wannan yara za su sami karatu a gida, kamar wani extra lesson ne. Yaro ya dawo daga makaranta zai zo kalli wani Arewa Talabishin, to zai ƙara samun experience na abubuwan da ake koya mai a makaranta. To ina so da Allah a buɗe wannan program ɗin a wannan tasha.
Ina so in yi bayani akan Arewa 24. Na farko zan miƙa godiya ta ga abin da suke shirye-shirye. Gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske da Allah ya ba su tunanin su yi wannan shiri akan wannan tasawirar Arewa 24. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma akwai shirye-shirye kusan guda uku wanda gaskiya in har ana yin su to ba ni zuwa ko ina sai na tsaya na ga musu. Akwai shiri na wani wanda ake cewa Alawa Yara na yara. Ba komai yasa ba, saboda ita Babies Paradise muna kula da hudda yaran ne. To sai na kuma in an yi shi to ba ni tsaya sai an gama shi. To gaskiya ina jin daɗin wannan, kuma Allah saka musu alkhairi akan wannan. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Akwai na culture wanda ban san yadda suke mai bayani, waiwaye, exactly suna cewa waiwaye. To wannan shi ma gaskiya yana ilmantar da ba wai yaran ba da iyayen yaran da mutanen da ba sa cikin ɓangaren mu Hausawa. Dan akwai wata, ban mance, akwai wata mata 'yar uwata daga Saudiya ta buga mu, ta ce su yanzu Larabawan ma to gaskiya kallon Arewa ba su sani ba, amma suna kallon wannan tasha. To na ce a wannan Allah da kaɗan kenan daga cikin shirin Arewa 24, kuma insha Allahu Rabbi an ci gaba da kenan wannan abu. To shine nake muku fatan alkhairi, nake so kuma Allah ya ƙara muku azama.
To Masu kallon, yadda ta kasance kenan a garin Daura, inda kuka ga mutanen Daura da irin gudunmawarsu ga wannan tasha tamu ta Arewa 24, wanda kuma da wannan za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu zai tafi garin Bauchi domin ya ɗauko muku mutanen Bauchi, ku ga su ma me ake ciki. Mutanen Bauchin Yakubu, bismillah.
Gaskiya ni ma abucin kallon Arewa ne, kuma ina kallon program ɗinku, suna burge ni, musamman yadda kuke gayyato mutane kala daban-daban, ba mutanen da kuka bar su a baya, musamman malamai da 'yan drama Hausa da sauransu, wanda dai yakan fa'idar da, wato yakan amfani mutane sosai, musamman ma ta wajen malamai ɗin wani sa'in kun ɗauko su da abin da yake faruwa, sukan tsaya su ba wa mutane shawarwari, irin abubuwa hakan nan. To a gaskiya abin yana bani sha'awa sosai, yana tsaya ina kallon ku. Daman Arewa abin da ta rasa kenan, ta samu mutanen da a ringa gaya musu abin da isar saƙon zai ringa isa ta wajen su. Saboda kaga mu mafi yawanci dai a kasan nan, ina jin Hausa muna da yawa ba su jin Hausa ko ba gaba, don haka muna matuƙar farin ciki da wannan tasha naku. Allah Ubangiji ya taimake mu gaba ɗaya.
Ya tashar Arewa kan ban da tambaya kan, sai dai kan ina jin daɗin kallon tashar Arewa, musamman ma wannan shiri da ake yi na Hausa hip hop. Wannan hiran baya wuce ni, ko ina nake dole sai na dawo na zauna in dai za a yi wannan shirin. Daga shi kuma sai Alawar Yara. Wannan shirin suna ƙayatar da ni, don haka shi yasa ba sa wuce ni.
Sunana Abdullahi Muhammad Dambam, ni kuma mutumin Dambam ne, amma aiki ya kawo nan Bauchi. A gaskiya akwai shawarwarin da ya kamata na ba ma gidan talabijin na Arewa. Na farko, za mu iya cewa kuna wakiltar Arewa ne. Ita kuma Arewa an santa da al'adu masu nagarta da addinai masu inganci. Shawarar da za a bayar shine, na farko, a ci gaba da inganta al'adun mutane waɗanda suke da muhimmanci, a kuma ci gaba da faɗakar da mutane ɓangaren sana'o'i, a kuma ci gaba da wayar da matasa dangane da zaman banza. Saboda duk wata matsala da kake samu yau a ƙasa, rashin aikin yi da zaman kashe wando da kuma rashin karatu shine babban abin da yake haddasa mana matsala a tsakanin matasan mu a Arewa. Amma kuma dangane da shirye-shiryen kan, gaskiya shirye-shiryen gidan talabijin na Arewa suna ƙayatar da mu, kuma muna kallon su, kuma muna jin daɗin duk irin shirye-shiryen da kuke wasawa.
So shirin da ya fi burge ni a Arewa 24 shine shirin Gari Ya Waye, wadda Salisu Ma'azu ke gabatarwa. Sai kuma na biyunsa, Babban Zaure.
In ka ce maganan burgewa ma a Arewa 24, ka taƙaita tashar daraja. Saboda ni abin da na ɗauki Arewa 24, na ɗauke ta ci gaban duniyar Hausa ne kuma ci gaban duniyar Bahaushe. Don haka ban ɗauki Arewa 24 a matsayin kawai tashar TV ba, a'a, na ɗauke ta ne a matsayin makaranta, domin ina ganin abubuwan da a ƙasata ne kuma yare na ne, amma wasu da yawa ban san su ba. Tun Arewa 24 nake ganin su, nake fahimtar su. Don haka ni a wurina Arewa 24 ita ce the best TV da nake kallo. Ba ma ni kaɗai ba, hatta iyalina. Da ban damu da satellite ba, amma tun da aka samu tashar Arewa 24, shikenan gidana kowa Arewa 24, kowa Arewa 24. Yanzu Arewa 24 ita ce the best tashar da muke kallo da iyalina.
Na kasance ina bin wannan tasha namu na Arewa 24, ina kallon duk irin shirye-shiryen da kuke yi, wanda kuma wannan shirye-shiryen suna kan hanya masu suna ilmantar da mu, suna faɗakantar da mu, suna kuma nishaɗantar da mu. A cikin shirin da ni na fi so wayanda suke fi nishaɗantar da ni sun kama duk sauran suna shirye da ni, amma wayannan guda uku shine wanda na fi son su, wanda nakan ba da lokaci na kansu sosai. Na farko shine shirin H Hop, da na biyu kuma shine wannan shirin da kuke daga masu saura, daga masu kallon mu, sai kuma shirin Daɗin Kowa. Wannan shiri guda uku ina ji da su sosai, ina duk lokaci ina kasance ina ba su concentration ɗina akan daidai wannan time da za a yi wannan program ɗin. Gaskiya muna jin daɗi.
A alal haƙiƙa, tashar Arewa 24 tasha ce wacce ba ta da abin yarwa gaba ɗaya a cikin shirye-shiryen da ake gabatarwa. Dukkan abubuwan da ake gabatarwa a cikin tashar Arewa 24 suna faɗakar da mu, suna ilmantar da mu, suna nishaɗantar da mu.
Tashar Arewa 24 ita ce ɗaya tamkar dubu a cikin tashoshin da muke kalla a cikin tashar satellite.
Dalilin da ya sa tashan Alewa yake burge ni, wannan shiri na Alewa wanda Arewa take yi, kamar yadda a gida da ƙannenmu da 'ya'yanmu sukan zauna in an fara wannan shirin ba su zuwa ko da ƙofa ne, saboda wannan ana samun ci gaba da tarbiyyantar da yara da yadda yara za su iliminta a kan wannan tasha.
Suna na Ibrahim Abba, ana kira da Ibrahim Bature daga Bauchi, cikin kasuwan Wunti. Ina da shago a kasuwan Wunti kuma ni student ne. Gaskiya Arewa 24 yana mana komai, don gaskiya muna jin daɗi. Muna miƙa godiya sosai da masu aiki da manajojinku da kowa da kowa. Gaskiya muna jin daɗi sosai. Amma problem ɗin da aka samu, gaskiya an yi losing jama'a sosai. Kamar yadda aka tashi daga Nilesat aka koma Eutelsat ne kome? So wallahi an yi losing jama'a. Amma gaskiya muna jin daɗin Arewa sosai. Amma yana canjawa yanzu haka mu ma muka je muka canja decoder mu. Saboda gaskiya muna jin daɗin shirin ku sosai kuma abubuwa suna tafiya yanda muke so gaskiya. Akwai babban abokina kuma wanda nake so muna chatting da shi, abokin ne nake so na miƙa gaisuwa na da shi, wato Nomis G.
Ni ɗan Bauchi ne kuma ina alfahari da garin Bauchi. Wannan tasha ta Arewa gaskiya tasha ne mai mahimmanci. A ɗan mun haƙuri dan Bayarabe ne ni ba Bahaushe ba. Hausan nakan yi, nake ina gani kamar ɗan tangarɗa kai. Amma ni abin da nake so akan tashan Arewa su ƙara mun ne shine ɗaya. Ni ɗan kallon wasan kwaikwayo ne da sauransu da sauransu, amma ba abin da na fi so kamar sport.
Shawarwarin da zan bayar da ƙarin bayani da zan ɗora akan Arewa 24 shine, a farko Arewa 24 muna jin daɗin su a shirye-shiryensu da suka yi shi na kusan shekara guda kafin su cika shekara guda. Amma akwai shawarwari da kuma ƙorafi. Ƙorafi na farko shine tashin ku da kuka yi daga Nilesat kuka koma Darsat ko? Yawwa, to wannan canzawan da kuka yi kun zubar da wasu kwastomominku, domin Nilesat waje ne wanda gidan kowa akwai. Akasin wancan tasha wannan site ɗin da kuka canza.
Da wannan gudunmawa ta mutanen Bauchi za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma kamar yadda kuka sani Arewa 24 dai tasha ce ta duniya, kuma a sakamakon wannan abu dukkan duniya ana kallon wannan tasha. Wannan dalili ya sa a ko'ina a faɗin duniya muna da masu kallo. To waɗannan masu kallo, saboda jin daɗin irin shirye-shiryen Arewa 24, suka hawo jirgi tun daga ƙasar Sudan, gefen Maliya kenan, suka taho suka zo har ɗakin shirye-shiryenmu na Arewa 24. Ko su waye suka zo daga Sudan? Ku biyo mu domin ku ga ziyarar tasu.
Daga ƙasar Sudan nake, kuma a Kasala nake a Karbalyash, farkon unguwar Hausawa zan ce, bayan Turawa sun zo daga can suka taso suka komo nan. A duk da haka, yau ga nan tsundum a cikin tashar Arewa 24, wadda muka samu ziyara cikin ƙasar Najeriya kuma a nan Arewa, musamman Kano. Kuma mun yi murna da wannan ziyarar da muka ɗago muka taho har muka samu wannan zaman da muke magana a cikin Arewa 24. Abin ya ba mu ban daɗi kuma ya sa mun gamsu gaman dan can muna ganin wannan tashar kuma abin da dama muke nema. A Sudan lalle in aka kasa mutanen Sudan suna yin 37 miliyon haka, to 17 miliyon wa'annan duka Hausa ne. Kuma tashar Arewa 24 ta samu shiga a cikin gidajen dukkan Sudan, Hausawanta da Larabawanta. Gaman in ka zo za ka ji in magariba ta yi mutane sun shiga gidaje, to tashar da ake ji ita ce za ka ji in an ruɗe ka ji ana Arewa, kana shari dai kana titi kana waje kana tafe. To mutanen Sudan lalle suna murna da wannan tasha.
Kuma abin da take gabatarwa, kuma magabatan da wanda suke aiki a bayan kamera, duk muna musu godiya a wannan aiki da suke miƙa wa Hausawa shi a Sudan kuma da a duk duniyar gaba ɗaya inda Hausa yake. To abin da nake so zan ce yau kam ina matuƙar murna ga ni nan a cikin tashar Arewa. Kuma muna son Arewa in dai tana da damar komowa a Sudan ta komo. Kuma don mutanen Sudan, Hausawan Sudan, duk wata ma tasha da ake ganinta ba sa gamsuwa da ita kawai yadda suke gamsuwa da Arewa. Shi ne zan ce Arewa sun kawo aiki wanda mutane ba za su iya haƙuri ba su ce dai ban da su a cikin aikin da Arewa take yi. In faɗakarwa ne a cikin gida, in aiki ne na mata, gashi nan mata sun samu abin da suke nema, ilimantarwa take. Ko mutum dai bai je makaranta ba, in dai zai zanna ya ga Arewa zai gamsu kuma zai ɗauki ilimi wanda bai taɓa yin sa ba kuma bai taɓa ganinsa ba. Gaman ana jin Hausawa. Ga ni nan yanzu wannan Hausa ko dai da Hausan mu ta Sudan muna haɗa da Larabci. To dai ban san wani zan faɗi wata kalimar wa'ansu dai ba za su san me nake nufi ba. To dai shi ne Hausar da muke dai wannan yanzu da kuke jin ta a Sudan. In mun yi wani kuskure sai a yafe mana. To ina godiya da wannan zama da na yi, kuma ina godiya da wanda suka tashi da wannan aiki, kuma ina kiran roƙon Allah ya kuma ba su ƙarfin gwiwar aikin wannan tashar kuma a ci gaba da aiki. Na gode kuma na kuma godewa. Shukran da Arabi zan ce muku.
Ga mu a cikin Najeriya, kuma ga mu a cikin Kano, ga mu a cikin tasha ta Arewa. To wannan interview lallai yana muhimmanci wanda za mu yi alfahari ga shi muna da tasha wadda take transponding na ko mu ce irsal da harshen Hausa. Fa insha Allah, yani muna fata mutanen Arewa su zo mana Sudan, mu yawatar da su don su ga Hausawa, yawan Hausawa da suke a cikin Sudan. Mutane da yawa ko kuma kun sani yanzu aka kasa population na cikin Sudan, aka kasa su kashi uku, za ka samu biyu Hausawa ne tare da Fulani da Bare-bari. To yana muhimmanci ya zama yani ƙana ta Arewa tana da bath a cikin Sudan, saboda wannan abin muhimmancin nashi shine kun san Turawa suna da ta'thir saqafi wanda yake jawo hankalin mutane da tashoshin da suke turowa, dukansu dai na wannan mutane sun canza, sannan Laraba. To ya kamata wannan muhimmancin na Hausa shi ma mu yi tasiri, saboda dama can mun yi wani tunani, mun yi wani littafi wanda muka sa mai suna Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya Sudaniya. Ta'thir Lughatul Hausa ala al-Ammiya As-Sudaniya. Abinda harshen Hausa ya yi affecting in shi akan harshe na Larabcin Sudan. To lallai irin ganin wannan tashoshin yana sa mutane su ɗauki al'adu wanda yake na Hausa na gargajiya. To insha Allah, Allah ya sa mu sake wani zama, babban zama wanda za mu yi zance akan wannan zancen wanda yake yani a lokaci Hausa insha Allah.
Kasancewar yadda suka ɗauki wannan gida na Arewa 24 da muhimmanci. Tun kafin su zo sun nemi mu sa musu ziyartar wannan gida daga cikin abubuwan da za su yi idan suka zo. Kuma alhamdulillahi, kusan in ce na fi su farin ciki matuƙa, kasancewa kamar alkawari ne aka ɗauka musu, yau gashi an cika. To kuma babban abin da ya bani farin ciki, ganin yadda wannan gida ya karrama ya kuma mutunta ya ƙara karrama mu gabaki ɗaya da wa'annan baƙi namu. A gaskiya na yi farin ciki kuma ban taɓa tunanin haka ba gaskiya. Kuma wannan karamci da aka yi mana ya sa mana wani tunani na daban a cikin zukata na Ƙara danƙon alaƙa tsakaninmu da wannan gida na Arewa 24. A taƙaice, kamar yadda kuka ji bayanai daga bakunansu, wannan bayan Allah 'yan uwanmu ne Hausawa mazauna ƙasar Sudan, kuma suna karrama mu matuƙar karramawa a duk lokacin da muka je musu ziyara ko kuma harkar kasuwancin mu ya kai mu. To daga cikin dalilan da suka sa su ma suka nemi su zo mana ziyara kenan. Kuma tun a can sun roƙe mu cewa, kamar yadda na yi bayani a baya, suna son ziyartar wannan gida ya zama daga cikin abubuwan da za su yi a wannan ƙasa. Kuma kamar yadda wannan gida ya ba mu daman, Allah ya kai mu, za mu yi farin cikin tahowa da shi shugaba da kuma malaminmu wanda suka zo tare da shi, wanda shi ne Muhammad Sani Kasala, kusan ce shugaban malamai na ƙasar Sudan, shugaban malaman Hausawa na ƙasar Sudan gabaki ɗaya. To insha Allah, kamar yadda aka ba mu dama, za mu zo tare da shi domin ya gan ku, ku gan shi, kuma a tattauna, kuma na tabbatar za a fa'idantu da tattaunawa da za a yi da shi matuƙa da gaske. Kuma a taƙaice, kamar yadda suka yi muku bayani, ƙasar Sudan ƙasa ce kamar yadda muka sani mai girma, kuma Hausawanmu da suke can sun wuce tunanin duk yadda muke ɗauka. Akwai wurin da in ka je za ka yi tunanin a gida kake, duka Hausawa ne. Kuma shi kan shi shugaban ƙasar yana alfahari da ƙuri'ar Hausawa mazauna ƙasar Sudan. Don tabbas duk wani ɗan siyasa a ƙasar Sudan ma dama bai nemi goyon bayan Hausawa mazauna ƙasar Sudan ba, to ban yi zaton zai iya kai gaci ga kujerarsa ba. To wannan ba ƙaramin abin alfahari ne mu a gare mu ba. Kuma Allah Ubangiji ya saka wannan gida na Arewa 24 da alkhairi, musamman bisa karamcin da suke wa al'umma wanda muka gan shi a kanmu a yau. Mun gode ƙwarai da gaske.
Mutanen Sudan, mun ji daɗi gaskiya da kuka kawo mana ziyara har ofishinmu a nan, yadda kuka kewaya kuka ga yadda muke tsara shirye-shiryenmu da kuma yadda muke aiki a nan. Haka zalika kun zo mana da saƙonnin mutanen da ke Eritrea da kuma Ethiopia cewa suna jin daɗin Arewa 24, amma yanzu kuma tashar ta ɗauke. To Allah ya bar zumunci tare. Duk da haka ba kar ku yi ƙasa a gwiwa, za ku iya bin mu a YouTube yadda za ku ga duk wannan shirye-shiryen da kuka saba kallo. Har yanzu muna ɗora su akan YouTube, kuma muna tare da ku a koyaushe. Za ku iya bin mu a Facebook ku turo mana da saƙonninku na abubuwan da kuke so. Kuma muna iya ƙoƙarinmu mu ga yadda za a yi mu daɗa bunƙasa ƙarfin signal ɗin Eutelsat ɗin yadda zai kai har waɗannan wajaje naku. Mu ma ba mu so yadda aka ce yanzu ba kwa samun daman kallon mu ba, saboda wannan wajaje ne da muke so mu zo mu ma mu ɗauki sabbin shirye-shiryen mu ga wasu al'adu wanda a nan cikin gida Najeriya 'ya'yanmu da kuma 'yan uwanmu za su yi alfahari da shi, su ga yadda mutanen Najeriya ke zaune a wayannan ƙasashe. Mun gode sosai.
To masu kallon mu, yadda ta kasance kenan a ziyarar waɗannan baƙi namu manya-manya waɗanda suka shigo jirgi suka taho tun daga ƙasar Sudan har zuwa Arewa 24. Kun ga yadda muka zagaya da su, kuma kun ji abubuwan da suka faɗa akan wannan tasha da dukkan abubuwan da suka yi mana na fatan alkhairi. Da wannan, a madadin su baƙin namu na Sudan, ni Muktar Haruna Aminu da na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.